وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، a wannan dare na Talata, daren 1 ga watan Rabi'u Thani, hijira 1447, wanda ya dace da daren 23 ga watan Septemba a yau miladiya 2025. Allah madaukakin sarki cikin ikonsa da minnarsa ya ba mu damar haɗuwa wannan majalisi namu na karatun usulul fiqh cikin littafin Rawdatun Nazir wa Jannatul Munazir, da kuma karatun arud cikin littafin Nizamul Zahab. Ba mu gushe ba a karatunmu na Rawdatun Nazir wa Jannatul Munazir, muna cikin babul ko babun al'amrul mutlaq la yaktabi takrara fi qawli akthar al-fuqaha wal mutakallimin. Al'amrul mutlaq la yaktabi takrar. A wannan babi muke ciki, ba mu gushe ba, ba mu karasa ba. Babin da ke bayanin matsayin al'amuran mutlaq, umarni guda ɗaya mutlaki da za a ambata. To in aka ambace shi da nan yana wajabta maimaituwa ya ci gaba kuma har illa masha Allah, ko kuma yana bukatan wasu ƙara'in da za su tabbatar da cewa sau biyu kawai zai maimaitu, ko sau uku kawai zai maimaitu, ko sau huɗu kawai zai maimaitu, ko kuma zai ci gaba da maimaituwa illa masha Allah. To Ibn Qudama ya zaɓi masabar mafi yawan malamai, wanda ya ce dama la yaktabi takrar, wato shi amri mutlaqi baya wajabta maimaituwa a wurin ko cikin zancen mafi yawa na maluman fiqh da kuma mafi yawa na maluman ilmin magana ko ilmin kalam. To za mu tashi daga cikin amsa da masaba ta farko, wato masabar da Ibn Qudama mai littafin mu ya zaba, inda yake cewa wa qawluhum al-amru bi shay'in nahyun an diddihi, wato umarni da wani abu hani ne ga kishiyarsa. Umarni da a yi karatu hani ne da kada a yi karatu. Umarni da a yi tafiya hani ne ga a zauna ko a kwanta ko dai wani abu wanda yake kishiya ne na tafiyar. Umarnin ka zo hani ne da kada ka zo. Shi ne ma'ana al'amuru da shay'i nahyun an diddihi. Hanin wani abu a umarnin wani abu ko umarnin aikata wani abu hani ne da aikata kishiyarsa. To wanda suka kafa hujja da wannan magana ga amsarsu. Ƙulna, a amsar mu ga abin da muke cewa, inna ma huwa nahyun, a wurina kenan, amma yaqifu al-imtisalu ala tarkihi darurat al-imtisal, فكان النهي مقيدا بزمن امتثال الأمر. A wurinku kuma yana ga shine ingantacce. Qulna innama huwa nahyun amma yaqibu al-imtithala, فكان النهي مقيدا بزمن امتثال الأمر. Shi ke rubuce a wurin ku? Yawwa, to shi za mu karanta abin da ke rubuce a nuskar ku. Da suka kafa hujja da al'amru bi shay'in nahyun an diddihi, Ibn Qudama ya ce to amsar mu a kan wannan hujja da suka kawo ita ce innama huwa nahyun, wato umarni da wani abu Hani ne amma yaqibu al-imtithala, ga abin da zai biyo bayan bin umarni, ga abin da zai biyo bayan bin umarni. Amma yaqibu al-imtithala, ga abin da zai biyo bayan bin umarni, al-imtithal bin umarni. Saboda haka fakanan nahayu, hanin a nan zai kasance muqayyadan, abin da aka tarnaƙe ne bi zamani imtithalil amri, da lokacin wato bin umarni. Saboda haka ko hujjan da kuka kawo ba nan na takrar ai, yana takaituwa ne kawai da wani lokaci. Saboda haka al'amru bi shay'in an biddihi shi kansa baya nuna me, ba nuna takrar, a'a, yana nuna abu guda ne yake nuna. Shi yasa da aka ce qulna innama huwa nahyun, shi hani ne, al'amru bi shay'in nan hani ne amma ya qibul imtisal, game da abin da zai biyo bayan bin umarni. Saboda haka bin umarni yana nan daban, sannan kuma hani zai zo daga baya. Saboda haka ba shi hanin ba ne ke maimaituwa a wannan lokaci, ya zamanto ya yi umarni da wani abu sannan kuma ya hana wani abu a lokaci guda. Saboda haka hujjar ku da wannan jumla al'amru bi shay'i la yana buddihi, wannan hujja ta ku laysat fi mahalliha, ba bigiran ta ba kenan. Sannan amsa kan maganar su shine wa qawluhum inna al-amra yaktabi al-i'tiqad ala ad-dawam. Ai shi umurni da muka ce yana maimaituwa, yana wajabta maimaituwa, domin shi umurni yana wajabta wa wanda aka umurta ya ƙudurci wannan umurni har kullum. Kenan lazimin wannan, ashe umurni na wajabta maimaituwa, domin aka ce ka ƙudurta har kullum kullum kira za ka yi ta yi yau da gobe da jibi da wane ne. Wannan kenan ashe al'amrul mutlaq yaktabi at-takrara. Kun fahimci hujjar makamar su? Ta bari mu ji amsan da za a ba su ku. Ta kulna a nan ga abin da muke cewa, in ji Ibn Qudama, wannan hujja ta kuta al'amur yaktabi i'tiqada ala dawam yabtulu, wannan hujja ta ku za ta lalace kaca-kaca bima idza qala, ta hanyar ko ta sababin idan mai magana yayi magana ya ce if'al marratan wahida, nan ma zai maimaitu, zai yi itikadi ala dawam? A ba zai maimaitu ba. To saboda haka wannan ana kina al'amrul mutlaq la yaktabi al-i'tiqad ala dawam illa idza qarana bihi qarinatun tadullu ala أنه يلزم أن يعتقد على الدوام أو أن يفعل مرتين أو ثلاث مرات أو أربع مرات أو نحو ذلك. An gane? Wal farqu bayna al-fi'li wal i'tiqadi, kuma akwai bambanci ai tsakanin aiki da kuma ƙuduri. Aiki wani abu ne da ya shafi gabbai, ƙuduri wani abu ne da ya shafi tunani ko ya shafi zuciya. Wal farqu bayna al-fi'li wal i'tiqad, bambancin da ke tsakanin fi'ili da i'tiqadi shine anna al-i'tiqada ma wajaba bi hadha al-amri, shi i'tiqadi bai wajaba ba da lafazin umurni da mai umurni ya hurta. I'tiqadi bai wajaba ba ta hanyar lafazin umurni da mai umurni, wato ta hanyar umurni mutlaki da mai umurni ya hurta. Innama wajaba, shi itiqadi yana zama wajibi ne bi ikhbarihi annahu yajibu i'tiqadu awamirihi, ta hanyar bawa wanda ake umurta labarin cewa wajibi ne a kansa ya kudurci Umurce-umurcen da mai ba da umarni ke yi. A wannan lokaci ne itikadi zai zamanto ne, zai zamanto wajibi. Amma don zanna ba magana itikadi a wannan wuri, za a ce sai ka kudurta a zuciyarka. Aiki kawai ake buƙata, shine zaman tafiyar ake buƙata, ba magana ka kudurta tafiya ba. Amma da za a ce wajibi ne a kanka ka kudurta a cikin zuciyarka, ka gaskata umarnin da na ce maka na ka tafi cewa gaskiya ne, a wannan lokaci aikin itikadi zai shi. Kun fahimta? Saboda haka ba daidai ba ne gwa matsa tsakanin abin da umarni ke hukuntawa, wanda fi'ili ne, aiki ne ke hukuntawa, da kuma abin da ya shafi itiqadi. Famata Arafa al'amra wa lam ya'taqid wujuban kana mukaddiban. A wannan lokaci ne da muka ce idan wato in aka bashi labarin cewa dole ne ya kudurta shi, to a wannan lokaci duk lokaci, famata Arafa al'amra, duk lokacin da ya san umarnin, walam ya'taqid wujuban, bai kudurta shi bisa wajibci ba, to a wannan lokaci sai a kira shi wanda ya mai karyata labarin da aka bashi ne ya gaskata umurce umurce za su fito daga mai ba da umarni. To ga wata amsa kan maganar su da suka ce ai innal hukma yatakarraru bi takrari al-illati fa kaza ash-shartu. Al-hukma ko al-hukmu yatakarraru bi takrari al-illa fa kaza al-hukmu yatakarraru bi takrari ash-sharti. Shine ma'ana fa kaza ash-shart, ay fa kadhalika al-hukmu fi ash-sharti. To ga amsarsa. Wato idan ya zamanto al-hukmu yatakarraru bi takrari al-illa, hukunci na maimaituwa, ku yi sallah lokacin da rana ta karkata. Duk lokacin da rana ta karkata sallah na wajabtuwa kan illar wajibcin sallah azhar karkatar rana daga sama, illar wajibcin sallar magariba faɗuwar rana ko. To haka nan sharaɗi a duk lokacin da abin nan sharaɗin barin sallah ga mace, ko daga cikin sharaɗin barin sallah ga mace ganin haila. Duk lokacin da haila ta zo sharaɗi ne kenan a bar sallah, sallah ta zama to haramu. To amma wannan kasancewa alhukmu ya takarraru bi takrari illati ko kuma alhukmu ya takarraru bi takrari shart yana lazimtar da cewa al'amrul mutlaqu yaktabi takrar. La, ga amsa. Qulna, ga amsar da za mu bayar. Abinda za mu ce shine al'illatu taktabi hukmaha, ita illa tana wajabta hukuncinta duk lokacin da aka same ta. Fayujadu bi wujudiha, ay fayujadu hukmuha bi wujudi ha al'illa. An fahimta? Wannan babu mushkila a ciki. Amma wa sharɗu la yaktabi wa innama huwa bayanun li zamani hukmi. Shi kuma sharaɗi baya wajabta me? Baya wajabta hukunci, amma shi sharaɗi yana zuwa ne domin bayyanar da lokacin da hukunci zai tabbata. Yana bayyanar da lokacin, yana bayyanar da lokacin ne. Haila ya zo, abin da ke bayyanarwa shine wannan lokaci na haila ba za a yi mai ba, ba za a yi sallah ba, za a yi azumi ba. An gane? Fa iza wujida sabata indahu ma kana yathbutu bil amri. Idan sharadi ya samu, to sabata ma yazbutu. Iza wujida, idan aka same shi, sabata indahu, sai ya tabbata a wurinsa. Mai zai tabbata a wurinsa? Ma kana yathbutu bil amri, wanda abin da ya kasance da zai tabbata ta hanyar umarni. Kamar da muka ce idan haila ya zo, to kenan ana za ba za a yi sallah ba a zamani, a wannan zamani.
Fa idza wujida sabata indahu ma yathbutu bil amri al mutlaqi kal yamini wan nazar, kamar dai rantsuwa, kamar kuma bakance, da kuma sauran duk abubuwa da muka istishhadi ko muka ƙarfafa hujjar mu da su. Idan an samu kaza, to za a samu kaza, ko yana nuni ne ga zamanin kaza. Wani ya yi bakance, ya Ubangiji na, idan na warke daga wannan rashin lafiya zan ma azumi 10. Ana samun wannan waraka, an samu ne? An nuna kenan yanzu daga wannan lokaci zamani mai wannan zamani na azumi ne, na azumi 10 ne. To, ga wata hujjar masu cewa al'amrul mutlaq wa yaqtadi at-takrar ay yujibu at-takrar, da suka ce innal wajiba yatakarraru bi takrarin lafzi. Suka ce dama ai wajibi yana maimaituwa ta hanyar maimaituwar lafazi. Amsar mu a nan, wannan ba daidai ba ne, la yasihu. Wannan ba daidai ba ne, ba ya inganta. Dalili shine fa innal lafza thaniya dalla ala ma dalla alayhi al-lafz al-awwal, fala yasihu hamluhu ala wajibin siwahu. Lafazi na biyu ba kawo sabo, a'a. Idan wani ya ce ƙarfe 10 na dare zan yi sallah, ƙarfe 10 na dare zan yi sallah, ƙarfe 10 na dare zan yi sallah, lafuza nawa yi? Lafuza uku. Wannan ba nuna cewa in ƙarfe 10 ya yi salloli uku zai yi. Lafazi na biyun ya ƙarfafa lafazin farko, lafazi na uku ya sake ƙarfafa lafazin farko shi ma. In ka yi su 200 abun ɗaya ne. Saboda haka maimaituwar lafazi baya me? Baya wajabta maimaituwan aiki, illa dai kawai ƙarfafa shi. Shi yasa aka ce la yasihu. Fa inna al-lafza ath-thaniya dalla ala ma dalla alayhi al-lafz al-awwal. Lafazi na biyu ba sabo ya zo da shi ba, ba da za a ce ya wajabta maimaitawa. A'a, shi ma nuni ne akan abin da lafazin farko ya nuna. Saboda haka fala yasihu hamluhu ala wajibin siwahu, ba zai inganta ba a ɗauke shi akan wani wajibi saɓanin wajibin da lafazin farko ya nuni a kansa. Walidhalika, wannan shi yasa ma law karrara al-yamina, da mai rantsuwa zai maimaita rantsuwa ya ce, wallahi zan tafi Yola gobe, wallahi zan tafi Yola gobe, wallahi zan tafi Yola gobe, zuwa Yola ɗaya ne kawai ke zama wajibi a kansa. An fahimta? Ba za a ce tun da ya rantsa ya maimaita, ya zo lafuza uku ba, saboda haka sai ya maimaita zuwa Yola nawa? Har sau uku. Faƙala, ya ce, wallahi la asumanna, wallahi zan yi azumi, wallahi la asumanna. Barra bi saumi yawmin wahidin, ya yi da ya fita daga ƙudan karya azumi idan ya yi azumi sau ɗaya kawai. Duk da ya faɗi lafuzan har biyu, ta yiwu ma ya faɗi uku, ta yiwu ya faɗi fiye da haka. Wannan dai duka yana nuna mana cewa takrarul lafzi la yaktabi takraran ko la yujibu takraran fi'li. Kun gane? Wa qad nuqila, tabbas an nakalto, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, cewa manzon Allah ko annabi mai tsira da amincin Allah tare da iyalansa ya ce, kala ya ce, wallahi la ughziwanna Quraish, wallahi wato zan kai wa Qurayshawa yaƙi, wallahi la ughziwanna Quraish, wallahi zan kai wa Qurayshawa yaƙi, wallahi la ughziwanna Quraish. Kaga na uku kenan. Amma kuma abin da ya faru, summa ghazahum ghazwatal fath, ay ghazahum marratan wahida. Ya rantsu har sau uku, amma kuma ghazwatul fath kawai yayi. Wannan nuna kenan ashe maimaituwar lafazi baya wajabta maimaituwar aiki.
Walau karara lafzan nadri lakana alwajibu bihi wahidan. Da zai maimaita lafazin bakance ya ce, ya Ubangiji na, zai na fama da ciwon kai, in ka warkar da ni na samu sauƙi, zan ma azumi ɗaya. Ya Ubangiji na, ina fama da ciwon da ka sani yanzu, in ka warkar da ni zan ma azumi da ya maimaita sau uku ko sau huɗu. In ya warke azumi nawa zai yi? Da ya kawai. Wa fa'idatul lafzi thani, to wani zai ce, a to me yasa ya zamanto bai takaitu da lafazi ɗaya kawai ba, sai na biyu, ya na uku, wata har na huɗu? Eh, akwai fa'ida maimaita lafuzan ma, amma fa'idar shi ne kawai ya hasulu bitakit. Fa'idar tana samuwa ne ta hanyar ƙarfafa wannan lafazin farko. Wadi fa innahu min sa'ir kalam al-arab, kuma yin haka wani abu ne da ya halatta a cikin tsarin maganar Larabawa, a cikin tsarin maganar Larabawa. Wannan fasli ya ƙare kenan ko? Ta madar kalma. Oh, riƙe bani.